Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙauna Biyu, kashi na 20. Sucking lips and tongue nata ya soma cikin wani ƙayataccen salo na musamman. Hakan ne kuma yasa ya fara fitar da wani irin breathing da ke bayyana tsantsar muguwar sha'awar da ke ɗawainiya da shi shekara da shekaru. Queen kuwa, idanunta da suka yi raurau suke shirin fara zubar da ruwan hawaye ta buɗe tare da zuba masa, wanda hakan ne ya ƙara saukar wa Aliyu wutar feelings ɗin da ke cinsa. Kwanciyar ta ya gyara mata tare da ɗan ware idanunsa a kanta, wanda ya sauya kala gaba ɗaya tsabar feelings ɗin da ya je yana neman zautar da shi. "Fatima," ya kira sunan cikin wata iriyar silent voice da ke bayyana irin zallar feelings ɗin da yake a ciki. "Please control yourself," ya ɗan raɗa mata cikin wata matacciyar murya tashi. Queen kuwa jin saukar muryarsa cikin kunnuwanta ne yasa ta rumtse idanunta da ƙarfin masifa. Shi ne sautin da ta furta, yayin da zuciyarta ta ci gaba da wani irin beating very fast. A hankali ya ɗan hura mata iskar bakinsa akan fuskanta. Cikin matsanancin shauƙin da yake ciki, ya ɗaura tafin hannunsa zuwa tsakiyar kwarmin gadon bayanta. Wani kiss ya manna mata na musamman mai birkitarwa. Wani irin miƙa ta yi, sai kuma zumbur ta tashi zaune. A hankali ya dawo da kanshi kan fuskarta, ƙasa ya yi da bakin shi. Harshensa ya ɗan zaro ya manna da tattausan lips nata. Lasar su ya yi tare da fidda wani irin sautin "Eh." A hankali ta lalumo tongue nashi cikin mayan abin da ya soma ɗibarta. Wani irin tsotso ta shiga ma harshensa, wanda hakan ya sa jikinsa ya fara tsuma. Rumtse idanunsa ya yi da ƙarfi jin yadda ta naɗe tongue nashi cikin bakinta ta ƙi saki, tare da fara tsotsar shi tamkar ta samu wani tumtum. Zare bakin shi ya yi daga nata, hakan ya sa ta juya da sauri ta bashi baya tare da haɗe hannunta a ƙirjinta, ta ƙanƙame kanta gam, tana jin yadda zuciyarta ke bugun lugude. Shi kuwa matsowa ya kuma yi a hankali ya manna ƙirjinsa da bayanta. Ɗan rankwafowa ya yi kanta ya cusa fuskar shi tsakiyar wuyanta da kafaɗunta, yana shaƙar ƙamshin turarensa da ke jikinta. Hannun shi ɗaya kuma bisa ruwan cikinta. A hankali ya soma yin ƙasa da hannuwansa har zuwa ƙasar mararta. A hankali ya soma yin ƙasa da kansa har zuwa sanda ya ɗaura labbansa a ƙasan maranta. Wani irin ni'imtaccen numfashi ya jawo, jin wani irin ƙamshin daɗin da wurin yake fitarwa, ga wani damshin ruwa da wurin yake fiddawa. Cikin wani irin rawar murya ta furta "Shhh," tana mimmiƙewa. Ta hura mai iska a kunne. Cikin sanyi da sarƙewar murya ta furta "Li." Sai kuma idanunta suka yi lu suna janyewa tsabar yadda ta amshi saƙon da girman gaske. Tana ƙara banƙaro mai ƙasanta. Shi kuwa ya gama zaucewa, babu abin da yake buƙata sai kasantuwa tare da ita. So yake ya ji shi a cikin jikinta. Cikin wani irin growing da shan yaji ya rinƙa yamutsa ta. Baki ɗaya ya gama gigicewa ya gigita ta. Jin ko ina nashi a fili gashi ita ma duk ya raba ta da suturanta, yasa take son tattaro iyaka ƙarfinta amma ta gaza hakan. A hankali ya sa ta ya maida ta cikin jikinsa ya rungume ta sosai, yana sakin mata kiss ko ta ina, kamar zai cinye ta. Kafin ya shiga kissing ɗin mararta zuwa sama. Sosai jikinta ke wani irin ɓari. Bata san lokacin da ta ce, "Wayyo Ali, ka bari, tsoro nake ji, bayana, cikina, marana duka ciwo suke min." Cikin sautin kuka ta yi maganar tana janyewa gefe, sai haki take fiddawa. Shi kuwa cikin fita a hayyaci ya sake tura hannun shi ya lalubo breast ɗinta ya rinka shafawa. Murya na rawa ya furta, "Ki bar ni sunshine, don Allah Jan ki daure, wallahi ba zan wahaltar da ke ba. Please kin ji ƙaunata? Wallahi zan iya rasa raina idan ban kusance ki ba." Sosai take kuka, nan ta shiga faɗin, "Ba zan iya ba, ni ban taɓa yi ba." Jin yadda duk ɗinsa ke zungurarta ta baya. Cikin fisgar numfashi ya ce, "Na sani Fati, na san baki taɓa ba, wallahi zan bi ki a hankali, ba zan wahal da ke ba." Sai kuma ya janyo hannunta ya ɗaura kan mararsa, yana faɗin, "Kin ji halin da nake ciki? Please Fatima ki tausaya min, yau kaɗai ki ji tausayina, ko da kaɗan ne please." Janye hannunta ta yi cikin tsoro jin abin da yake shirin aikata mata. Gadan-gadan ya haye ruwan cikinta ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Yana ƙoƙarin ratsa ta ne ya sanya ta dage iya zallar ƙarfinta ta ture shi. Cikin kuka ta ce, "Ba na son ka, ni ba zan iya ba. Kai ma ba ni kake so ba, matarka kake so. Kawai dalilinka shine ka raba ni da abu mafi muhimmanci a cikin rayuwata. Daga ƙarshe ka yaudare ni. Ni na tabbata sha'awa na kawai kake. Daga inda ka gusar da abarka shi kenan." Da wani irin ƙarfi ya sanya tafin hannunsa ya rufe mata baki. Cikin rawar jiki da murya ya ce, "Wallahi ke nake so Fatima.
Ba sha'awarki nake ba, asalin ƙaunarki nake yi. Na rayu da so da tsananin ƙaunarki tun kina tsummar goyo. Na so ki fiye da yadda uwa take son ɗanta, kuma son ne ya kawo sha'awar. Kin sani da sha'awarki nake, wallahi da na daɗe da cimma burina. Cikin muryar kuka ta ce, "Ni dai ban yarda ba, yaudara na kawai kake son yi, baka taɓa so na ba. Ka manta uban marukan da kake bani a duk wata haɗuwa da za ta haɗa mu da kai? Ka manta yadda ka tsani ganina? Ka manta yadda ka turo ni daga saman bene? Ka manta, ka manta, ka manta. To ni ban manta ba, ban kuma yarda za ka so ni a matsayin auratayya ba. A duniya ba wacce ka tsana sama da ni." Cikin matsananciyar sha'awar da yake ciki ya riƙe hannunta, ya kai gwiwarsa ƙasan gadon. Ya ɗaura kanshi saman cinyoyinta ya fara magana cikin sarƙewar numfashi sosai, da rawan da muryarsa yake, ya furta, "Duka na yi waɗannan abubuwan ne cikin kishinki da tsananin tarin ƙaunar da nake miki. Na rayu da soyayyarki, kuma ke ce mace ta farko da na fara so a cikin duniyata. Ko auren Safiya an yi min shi ne cikin tsananin takura, ta kuma sha baƙar wahalar zama da ni duk a ta dalilin soyayyarki. Ta rayu da ni tsawon shekaru 2, sunanki ɗauke a cikin ƙirjina." Ƙara kwantar da kanshi yayi ya ci gaba da cewa, "In na faɗa miki to ki yarda, ta yi haƙurin zama da ni sosai a wancan lokacin, kafin tsananin biyayyarta ya sanya na ɗan fara sako mata. A haka ban san sadda zazzafar soyayyarta ta shige ni ba, amma fa kina nan maƙale a cikin rai da ruhina. A lokacin da na ji batun soyayyarki da Shurem, ɗan ƙaramin hauka ne kawai ban yi ba. Hakan ya sa na birkice ma kowa, na daina gane kowanne irin yare in ba naki ba. Domin ni a ganina lokacin kin yi yarinta da yawa, amma sai na yi shahada wajen bar ma Allah komai. Hakan ya sa na rage zuwa gidanku da nakan yi tare da je. Na sha goyonki a gadon bayana, ni kaɗai na san iriyar baƙar azabar da na sha a ta sanadiyar rashinki da na yi." Ita kuwa sama-sama take jinsa, domin hankalinta ya tafi hutun rabin lokaci. Ita dai babban burinta shine kawai ta samu hanyar tsere masa. Jikinta ta ƙwace tana faɗin, "Don son cimma burinka ba, ni ban wani yarda ba." Hasken ɗakin ya kunna bayan ya suturce musu jikinsu da duvet, inda zanen tattoo ke kwance tsakiyar ƙirjinsa ya janyo hannunta ya ɗaura, inda zanen ke ɗauke da haruffan Fatima. Bayansa ya kifa saman cinyarta. Nan ya ci gaba da faɗa mata irin girman matsayinta gare shi. A hankali kalaman shi suka shiga ratsa ta, jikinta ya yi matuƙar sanyi sosai. Jin ta yi shiru ne yasa ya matso ta, ya tura hannuwan shi saman breast nata ya musu wani irin cafka tare da sauƙe ajiyar zuciya. Jawo ta jikin shi ya yi cikin rawar murya ya ci gaba da faɗa mata tsadaddun kalamansa masu tsadar samuwa daga gare shi. Ita fa ba wai yarda ne bata yi da shi ba, a bar sannan ne kawai take masifar tsoro. Tuno da yadda Farida ta ba ta labarin baƙar wahalar da ta sha a hannun yayi Nuren ne ya sanya ta ita ma cike da wani tsaban tsoron ta janye jikinta daga gare shi. Katon himar ɗin da ya sanya mata ta lalubo ta zira tare da yin hanyar barin ɗakin cikin firgici. Miƙewa ya yi tare da nufar wurinta bayan ya ɗaura towel a saman jikinsa. Matso ta yake tana sake ja baya, har ya isa gare ta hannunsa ya sanya ya tallafi fuskarta. Cikin sanyi ya ce, "Don Allah kar ki guje ni a wannan daren. Please, ki kusanto gare ni. Wallahi zan cutu matuƙa idan kika bar ni cikin wannan halin. Ina jin zan iya mutuwa, Fatima." Zamewa ta yi gefe da sauri ta buɗe ƙofar ta fice da sauri-sauri cikin tsoro, ta nufi cikin bedroom nata, cikin zub da ƙwalla. Domin tabbas Ali ba ƙaramin tausayi yake bata ba. Durƙushewa ya yi saman kafet ya rinƙa rawan sanyi, lips ɗin shi sai ɓari suke, har haƙoran shi na bugar juna. Sai ha ha shi yake duk tsikar jikinsa na mimmiƙe. Lokaci guda wani irin masifaffen ciwon kai ya dirar masa. Mararsa sai tsikararsa take. Babu abun da yake da buƙata sama da ya ji shi cikin jikin mace. Duk irin yadda sanyin esin ya gama ratsa ɗakin, ga kuma iskar ruwan da har yanzu ake ta ketawa, amma sai uban zufa ke keto mai. A fili ya shiga furta, "Fatima, Sunshine, Jan, Jerry, me yasa? Me yasa kika guje ni a lokacin da nake da buƙatar ki?" Shar kuma wasu masifaffun ruwan hawaye masu zafin gaske suka biyo saman kyakkyawar fuskarsa. Da zuwa lokacin ta gama rinewa, gyara ɗaurin towel ɗin jikin shi yayi tare da bin bayanta, domin ya tabbata idan har yau bai yi sex ba to yana iya mutuwa. Kwance tarar da ita cikin blanket, ta rungume pillows ta tura kanta ciki, jikinta sai rawar ɗari yake. Sai da ya bubbuɗe windon tare da tattare labulayen, iska ta shiga busowa nan take a hankali ya ƙarisa kan gadon tare da zama. Hannu ya sa ya janye blanket ɗin tare da ture filon ɗin ya maye gurbin filon da kansa. Firgice ta buɗe idanunta jin mutum kusa da ita. Ganin shi ne ya sa ta saurin tashi tana ja da baya. Hannunsa ya sanya ya jawo ta ta fisge. Matse ta yayi da ƙarfi tare da sauƙi ajiyar zuciya cikin daƙilewar murya ya ce, "Ina za ki je? Me yasa kike guduna? Me yasa ba kya tausaya min? Kin fi son na ta cutuwa ne? Ke kuma tsinuwar Allah ya ta ruɓanya a kanki?" Kai ta rinka kaɗawa tana, "Ni ban so, ka sake ni."
Ƙara matse ta yi ya tallabo kanta, lips ɗinta ya laluɓa ya rinƙa tsotsa cikin nauyin zuciya, hannun shi kuma ya sa ya zare hijabin. Ture ta ya kan pillows ya kwantar da ita, cikin rawan jiki kuma ya haura kanta. Hannun shi ya sa ya ware ya ɗaura kan breast ɗinta, ya cafke ya ringa tsotsa cikin gigita. Sosai take kuka tana, "Wayyo Allah na, wallahi ba na so, ka bar ni, mugu kawai." Bai kula ta ba, don hankalin shi bai jikin shi. Da ƙarfi ta yunƙuro jin yana ƙoƙarin ware cinyoyinta. Cikin kiɗima da tsoro ta zare ido, ta ce, "Wayyo Allah, wayyo li, don Allah da manzonsa ka bar ni, ka ƙyale ni, ka yi haƙuri please, na tuba, ka tausaya min." Cikin kiɗima da rawar jiki da sarƙewar murya ya kai bakin shi daidai kunnenta. Ya ce, "Ba zan iya ba, ki tausaya min, ki haƙuri, ki nitsu, kar ki sa na ji miki ciwo please Fatima, ki nitsu, ba zan wahal da ke ba, ki min agaji." Hannunta ta sa tana ture ƙirjin shi. Tana, "Ni dai ba haka ba ne, ban yarda ba, don Allah ka tausaya min." Ƙara sakar mata nauyinsa ya yi cikin azabar fita hayyaci, ya shiga karanta addu'ar saduwa da iyali a daren farkonsu. Lokaci ɗaya ta saki ƙara mai masifar ƙarfin gaske, tare da rungume shi da ƙarfi lokacin da ta ji yana ratsa jikinta. Wani irin azabar da tun da uwarta ta haife ta bata taɓa jin irinsa ba take ji yau. Lokacin da jikinta ya shiga wani irin mazari, a take jikinta ya ɗauki wani irin zafin azaba. Kuka take tana dukan shi, tana yaƙushinsa, amma ina, Oga Aliyu allula duniyar maji daɗin Queen Tima. Ali kam ya rikice ya fita hayyacinsa, bai ji bai gani, shi yasa bai jin ta bare ya tausaya mata. Ita kam kuka take yi don wahala, ta yi dukan, ta yi cizo ya kushi, amma ina, tamkar bai jinta. Haka still da ƙarfin yake haƙarta bai mata da sauƙi ba sam, duk wannan kukan bai ji a kunninsa, don abu ne wanda ya ƙure masa tunani, shi kansa gani yake mai ɗaga shi daga wannan yanayin mutuwarsa ce kawai. Jinsa yake ba a cikin duniyar ba, yana jin kansa ne a can ƙololuwar saman bakwai. Gaba ɗaya jikinsa in banda mazari babu abin da yake. Sama-sama yake jin kukanta, amma ya gaza fahimta, ya gaza controlling na kansa. Aikin Safa da Marwa kawai yake yana kwasar oda fare. Cikin dasasshiyar muryarta wanda ta gaji da kuka ne, ta shiga faɗin, "You don't love me, you don't love me, cruelly, oppressor. By God, God will punish me for all the harm that I have done." Shi kuwa can sama-sama ya soma faɗin, "Na fi kowa son ki Fatima, na fi kowa ƙaunar ki a cikin duniyar nan, ƙaunar ce ma ta sa har na haɗa jikina da naki. Shh, aha, shh." Sai kuma ya gaza ƙarasa maganar, yana jan yaji jin ya taɓo can asalin ƙololuwar maji daɗinta. Bugu yake mata ba na wasa ba. Nan take ya kuma haukace mata, tun tana kuka har ta daina, idanunta sun kafe domin ruwan hawayen sun daina fitowa ma. Zuwa yanzu ko ɗan yatsarta ta gaza ɗagawa. Wani irin ƙanƙame ta yayi kafin ya ƙara shigar da ita cikin jikinsa da wani irin ƙarfin masifa. Sai kuma ya faɗa saman kanta yana matse cinyoyinta, da ƙarfi ya cakumo ta yana ruƙunƙume ta jikin shi, ya tallafo ta ya ɗaura ta saman faffaɗan ƙirjin shi. Nan take abin ga ya soma ambaliyar fresh yogurt. Wani irin shigar da ita ya yi cikin jikinsa, yana matse ta tsam tsam akan ƙirjinsa. Saman sumarta ya shiga shafawa a hankali a hankali. Nan take ya dinga sanyo mata ruwan albarka tare da addu'o'i. "Allah ya miki albarka, Allah ya shirya min ke duniya da lahira. Kin gama min komai a cikin rayuwata, zumati, sugatina, kankanati, ni'imati." Hannun shi ɗaya ya ɗaura saman breast ɗinta. Yana shafawa yana sauƙi ajiyar zuciya haɗi da ci gaba da faɗin, "Allah ya yi miki albarka ‘yar aljannata." Ita ko Fatima wani irin kuka take mai tsuma zuciyar mai sauraro. Gaba ɗaya jikinta ya sake, ko yatsarta ba ta iya motsawa. Lokaci ɗaya zazzafan zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, sai rawan sanyi take yi. Jin yadda zazzafan zazzaɓin ke sake hawar mata ne ya sanya shi yunƙurawa da ƙyar, duk kuwa da yadda bayansa ƙafafunsa ke yi mai ciwo. Haka ya ɗauke ta cilak ya yi cikin bathroom da ita, yana jin mararsa saka yau. Ruwa masu zafi ya haɗa mata sai faman sakin ajiyar zuciya take. Jinta a cikin ruwan zafin ne ya sanya ta fasa wata uwar ƙara tare da ƙoƙarin fitowa daga cikin ruwan. Da wani irin sauri ya ƙara danna ta ciki. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, kuma sai Allah ya saka min." Shi kuwa yana jinta, amma ya yi tamkar bai jinta, domin dariya da tausayi take bashi. Wai a hakan ma ba duka abar nashi ba ne ya shige, amma duk da haka ya jinjina ma namijin ƙoƙarinta, domin daren su na farko da Safiya sai da uban kowa ya sani har da su asibiti. Haka ya ringa sauya mata ruwa har sai da ya tabbatar ma kansa cewar eh, lallai ta gasun. Wani irin munafukin murmushi ya saki lokacin da maganganunta suka soma masa amsa kuwa, har da su kiran shi da baba, yaya.
Kai, abin fa ba na wasa ba ne, don har da su Aliyu Shiram sai da ta kira. "Rigimammiya," ya faɗa a ƙasan zuciyar shi, jin yadda ta wani doke hannuwansa ne ya sanya shi ɗan satar kallonta. Trouble maker, silly girl. Duka ya kira ta da sunayen kai tsaye. Sai da ya zubar da wancan ruwan kana ya tara musu wani. Towel ɗin jikinsa ya sake tare da shigewa cikin katon bathtub ɗin. Ai kuwa tana jinsa cikin ruwan ta sanya kuka wanda ko muryar ta ba a ji. Jin yadda ya matso ta jikinsa ya sanya jikinta soma rawa. A kunnenta ya raɗa, "Silly girl, ko ki nitsu ko kuma yanzu anan na yi second round." Deep ta yi, haka zalika jikinta ya daina rawan da yake yi. Hankali kwance ya tsarkake musu jikinsu tare da zarar sky blue ɗin bathrobe ya naɗo su a ciki. Tattausan bathrobe ɗin da ke jikinsu ya sake naɗe ta a ciki, shi kuma ya nufi cikin clothes nashi. Babu jimawa sai gashi cikin sakakkun kayan barci samfurin ƙirar Dion like. A nutse ya nufi gaban gadon da baki ɗaya ya ci kukuye ya murmutse. Wani irin rumtse idanunsa ya ganin yadda Bulut ya ɓata gadon baja-baja. Tattare duka kayan ya yi tare da kai su cikin washing machine ya wanke su tsaf. Wani lallausan farin blanket ya shimfiɗe gadon da shi, kana ya dawo inda ya kwantar da ita. Ɗaukar ta ya zuwa gaban mirror, akan stool ɗin mirror ya zaunar da ita. Pyjamas nashi ya sanya mata ash color tare da busar mata da gashin kanta. Ya sake feshe jikinta da daddaɗan turarurrukansa masu ƙamshin gaske. A kan stool ɗin ya bar ta ya sake faɗawa bayin. Ita kuwa cikin mayan barcin da ke kwasar ta, ta miƙe tsaye tare da soma ƙoƙarin tafiya. Ai babu shiri ta saki wata razananniyar ƙarar azaba, jin kamar ƙasanta zai zazzago daga jikinta. Da wani irin bala'in gudun masifa ya fito a bathroom ɗin, jin ƙararta. Ganinta da ya tsaye ne ya sanya shi sakin ajiyar zuciya, domin shi ya ma sha ko wani abun ne ya same ta. Ɗaukar ta yayi, ita kuwa sai wani tale kafa take. Kwantar da ita yayi saman haɗaɗɗen Italian bed ɗinta, shi ma kwanciyar yayi, bayan ya zame rigar jikinsa tare da shigar da ita cikin ainihin naked skin nashi. Hancinsa ya cusa cikin wuyanta, nan ya shiga shakar ni'imtaccen ƙamshinta mai ratsa jinin jiki da zuciya. Ita kamshi ta bari da aiki, don tuni wani irin wahalallen bacci ya awon gaba da ita. Kiran sallar farko a cikin kunnuwansu daram, domin sam ya gaza rintsawa, gani yake da yayi gigin yin barci, wani ka iya zuwa ya sungume masa mata. Lumsassun idanunsa ya zuba mata yana wani irin kallonta, sannan yana shakar wani irin kamshin da take yi. A hankali ya zare jikin shi daga nata, cikin taka tsantsan ya zare jikin shi a nata jikin. Ya sauka daga gadon, ya ja bargo ya rufe ta da kyau yana kallon fuskarta. Cikin bathroom ya shiga ya sake yin wanka da warm water, sannan ya yi brush ya ɗauro alwala ya fito ɗaure da towel a waist nashi. Tsayawa ya gaban mirror yana tsane jikin shi da ƙaramin towel, yana kallon yadda take barcinta hankali kwance. Murmushi yayi ya ce, "Wife." Lotion ya ɗauka ya shafa kafin ya je gaban wardrobe, ya jawo wani brown jallabiya da white singlet ya saka, sannan ya fesa haɗaɗɗun turarurrukansa masu sanyin ƙamshi. Kanta ya zo ya tsaya tare da ɗan rankufowa saitin kan nata. Bakin shi ya kai saitin kunnenta, ya ba ta earlobe kiss gently. Buɗe ido ta yi kaɗan cikin barcin, kiss ya ma idanunta. Da sauri ta damƙe idon tana ɗan murguɗa baki. Murmushi ya yi tare da ɗan dalle labban nata. "Ki tashi ki sallah kafin na dawo." Queen kuwa da kumburarrun idanunta ta bi shi da kallo, duk da dishi-dishi take ganinsa. Cikin rauni ta saki raunatacciyar kuka, murya na rawa take kukan tare da cewa, "Mugu kawai, sai da ka gama min fyaɗe za ka ce wani in tashi? Ta ina zan iya tashi? Ka min fyaɗe ka ce na tashi?" Rufe idanun ta yi saboda duhun da ta ga yana maye ganinta. Kana ɗakin ya yi mata duhu gaba ɗaya. Daga nan bata kuma sanin inda kanta yake ba, sakamakon jinta da ganinta da suka ɗauke. Ana idar da sallar ko ɗan azkar ɗin da ya saba yi yau bai tsaya zaman yi ba, domin duk hankalinsa na gida wurin Fatimar shi. Sosai Abba da Irfan suka yi mamakin fitarsa, sai dai komai ba su ce ba. Tsabar yana ganin tamkar ba zai kai gare ta ba ne, ya sanya shi fara taka matakalar benen bibbiyu. Tana kwance a yadda ya barta, cikin sauri ya ƙarasa gabanta. Zama ya yi a ɗan bakin gadon. A hankali ya ɗan rankufo da kansa, ya sauke mata wani irin French kiss a forehead ɗinta, tare da gangarowa saman tsakiyar ƙirjinta, sai kuma ya saurin ɗagowa ya kalle ta. Jin babu alamun numfashin game da ita, kunnen sai ɗaura akan ƙirjinta wai ko zai ji harbawan zuciyarta. Jin shiru ne kuma ya sanya shi ya ɗago a kiɗime cike da tsantsar tashin hankali. Baki ɗaya sai ya rasa mai ma zai mata, wanne irin taimako ya kamata ya bata. Sai kawai ya sure ta da yin cikin bathroom da ita. Yana shiga ya sakar musu shower yana riƙe da ita. Wata wahalalliyar ajiyar zuciya ta ja, jin saukar ruwan sanyin a jikinta. Kanta ta cusa cikin tsakiyar ƙirjinsa, jin ruwan na ƙoƙarin shige mata hanci da ido. Shi kuwa jin motsinta ne ya sanya shi kashe shower tare da zare pyjamas nashi da ya sanya mata. Sake gasa ta yayi sosai kana ya mata wanka, alwala ya ɗaura mata. Sai kuma ya sake fito da ita ɗauke a hannunsa tamkar wata baby. Wata brown T-shirt ɗin rigarsa da wando ya sanya mata.
Tare da shimfiɗa sallaya. Daidaita mata tsayuwa yayi, ita kuma ta tada sallar asuba. Tana sallar amma jikinta na rawa, wani mayin zazzafan zazzaɓi take ji irin mai ratsa cikin ɓargon nan. Yarab ta zube daidai lokacin da ta kai ruku'un ƙarshe. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya, naku ne a koda yaushe, Mutta.